Baka je abin da suka faɗi, suna faɗin guda zai yi, duk wanda ya isa to ya hito. In akwai mai iya, bismillah. Insha Allah na tsasuwa ɗaya ka jira. Alhaji Hala, akwai waɗanda za su sun ka more ma gwamnati irin al'umma garin Jega. Ran da Jega take ta taɓa shirya mata tagwayen hanyoyi? Sai ka gani har an biya mutane compensation. Sai ka ga yadda za a yi ayyuka, za a kece garin Jega, za a buɗe garin Jega, za a faɗaɗa garin Jega. Kowa na tare da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Kai ɗan jarida, ka bar yadda da soki burutsu, wani ya faɗi abu ɗaya ka ɗauka. Wurin ga duk tayin ɗinka bai bani dama in lisa ayyukan da makarabban Kauran Gwandu ka yi wallahi. Kai Alhaji, yanzu asibiti Kalgo yau duk Najeriya wace asibiti za ka gani ta jiha wadda adda tsari irin nata? Ahmed Bawa Kuka wanda ya ce ya bi su shekara. Ko da mun ka to campaign a zaɓi Kauran Gwandu, kowa ya ga da ya angolo da kan zabu. Ya ce ya iske yan PDP ya yi mitin da su, ya ce ya koma PDP. Zaɓen shekara ta 2027, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu rantsasuwa ɗaya hika jira. Ga duk wanda ka da niyyar tsayi takara da Kauran Gwandu, kada ya wahal da kuɗi ne, ya riga ya gama yin nasara da ikon Allah. Kaji ma da shugaban ƙasa ta hidda sanarwa zaɓen shekara ta 2027 babu wahala ciki ne. To yanzu ba a yi da su, mulki ya kuce musu ta ko ina sai sun yi mulki. Duk waɗannan da jam'iyyar APC tawa tago da wando da riga sun kai mata butulci, ba za su yi nasara ba duk inda sun gaji. Gana harkar tsaro a jihar Kebbi, inda an kai to yanzu sai a shekara guda wata 6 wani abu bai faru ba. Ga harkar Lakurawa da ta taso, kadiba ha gani bai da zama bai da tsayi. Ko shekaran jiya kadiba ha gani irin Lakurawan da an ka halaka. Duk ɗan jihar Kebbi ya san da cewa ya yi ƙoƙari, harkar tsaro insha Allah za ta zama tarihi. Ai wanda duk kaga ya yi magana alherin da Nasiru Idris Kauran Gwandu, ko ma'aihi ne ya yi abu, to sai ya so kai. Yau duk 'yan mugun gure nan da ka sani ka sayi abinci su tara, suna can suna hasara. Abinci zai yi arhawa, har da ya ɗin da har gani ƙasa yowa. Dama sai an sha wuya aka sha daɗi. Daɗi na nan ta 'yan Najeriya, ina ba ku albishir, ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Tinubu, insha Allah sai kowa ya hito ya ce san barka. Sannan duk mai jayayya da kalmomin da na faɗa ba gaskiya na ba, ina son ka kawo mai tebur nan ka aje ni nan ka haɗa mu muhawara. To sunana Zaidu Bala Kofa Sabuwa Birnin Kebbi, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi akan kafafen yada labaru na rediyo da talabijin. An haife ni a nan garin Birnin Kebbi, kuma nan ne makarantar allo na unguwarmu ta Kowa Sabu, inda na fara karatun firamare ɗina Ilele Yare, wadda an kai sani da suna Hajiya Kubura. Da baya na koma Tudun Wada Model, na gama karatu na Tudun Wada Model Primary School. Daga nan sai na je Gwamnati Secondary School Birnin Kebbi, na kammala, kuma na yi karatun karamar diploma a Waziri Umaru Polytechnic Birnin Kebbi da babba diploma. Na yi aikin bautar ƙasa a jihar Cross River. Ina aiki da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, sannan ina jagorantar ƙungiyoyi da dama, musamman ma ƙungiyar Murya Talaka, wadda wannan ƙungiya ce ta bani dama na zagaye kusan jihohi 36 na Najeriya da kuma wasu ƙasashe makwabtanmu na Najeriya. To in ka ce sabuwar tahiya, ban gane sabuwar tahiya da haka magana ba, saboda tahiya ta siyasa ko ta jam'iyya ko mina na shi nika son kai min bayani. To ADC ai ba sabuwar jam'iyya ta ba, tsohuwar jam'iyya ta wadda tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya ƙaddamar suwa, wadda kuma na ga wasu sun shiga sun sosuwa 'yan jam'iyyar na ainihi hoshi har sun kai su kotu inda suka yaƙa su na cewa su ba su jam'iyyarsu. To kaga wanda ka faɗin yana da gaskiya, ya fara da rikici tun ba a te ko ina ba, su fara da su iske mutane da jam'iyyar su ce sun ƙwace sun kore su. To tun nan ha gano da cewa an fara saka da bakin zare. Wannan sabuwar tahiya ni ban ɗauke ta sabuwar tahiya ba a wuri na, abin da na ɗauke ta sabuwar yaudara ne. Jam'iyya ta kun ka iske ga wasu sun ƙawata ta tsayu da ƙahunta, kun to kun ce kun kore su, kun ɗebe shugabannin kun sa naku. To wannan in babu yaudara, su ko shi na sun ka ce ba su yadda ba, sun haka su kotu. Shi yasa ha ganin mu a nan jihar Kebbi kaga ko tasiri ta ki, saboda babu da za a yi irin wannan tahiya ta siyasa ta yi tasiri a jihar Kebbi, dan duk wanda ya hito da irin wannan siyasa ya ɗauko harka yaudara tun farko ba zai yi tasiri ga al'ummar jihar Kebbi ba. Saboda musamman ma wannan tahiya ta yanzu ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar da Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda ya shiga lungu da sako na al'ummar jihar Kebbi daidai gwargwado, ya yi musu abubuwa na more rayuwa, karkara, bunƙasa ilimi, harkar lahiya, kimiyya, kusan babu fannin da bai ɗauko ba, musamman ma harkar tsaro. A to wane minista?
Dan in ka ce min minista, ban gano minista ne, saboda ai ministoci da yawa a jihar Kebbi, muna da ministoci da yawa. To in ka ce haka na wani ya tafi da kaso na matasa, to ina nika iya gano inda haka magana? Saboda kaso dai na matasa na san yana wurin Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Ran da an haƙiƙiro jihar Kebbi, ba a taɓa gwamnati da tattahe da matasa ba irin yadda Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya tahe da matasa. Kaga kwamishinoni ne da yawan su don matasa na. Hayatu Bawa Jega kaga matashi na. Na shari'a Junaidu Marshal matashi na. Sannan in ka koma Kalgo, kwamishinan mu na Kalgo matashi na. In ka koma Kamba Dandi, kwamishinan mu na matasa matashi na. Advisors matasa na da yawansu. SSA matasa na da yawansu ɗaruruwa. In ka koma SA dubbai ga suna an yi duk matasa na. Kusan in ce ba a taɓa tahiya da matasa ba ran da an ka ƙirƙiro jihar Kebbi irin yadda Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi tahiya da matasa cikin gwamnati ta yi. Kusan in ce jihar Kebbi ba a taɓa samun wanda ya bunƙasa rayuwar matasa ba iri ne. Don haka magana sabuwar tahiya da haka magana wannan ka jaye ta gehe. Duk inda kaga sun ce sun samu mutum guda, to ka diba a gani mu waɗanne irin mutane na mun ka samu wurin nan. Na ga suna wani taro, suna zuwa wasu wurare. Na ga sun te Argungu, sun ce sun anshi tsohon ɗan majalisa na ƙaramar hukumar mulki ta Argungu. Tsohon ɗan majalisar da sun ka karɓa, zaɓe ya tsaya ya hwaɗi. Mu kuma yanzu ɗan majalisa mai ci wanda ya kasai shi ya ce ya bar tahiyar so ya biyo mu. To ka diba a gani nan wurin na wasu samu nasara. Mu mun ka da mai jama'a, su ko sun kaɗu wanda bai da jama'a. Sannan in ka koma ɗungurungun sanatan su gaba ɗai na yankin nan, Sanata Dr. Yahaya Abdullahi shi ya biyo mu. To kaga ya za a yi ka haɗa waɗanda sun kate da ɗan majalisa da sanata da tsohon ɗan majalisa kuma na Argungu Augi gar Injiniya Gulma, duk sun ka biyo mu. Sannan in ka komo Kalgo, Ahmed Bawa Kuka wanda ya ce ya bi su shekaran jiya, ko da mun ka to campaign a zaɓi Ƙauran Gwandu, kowa ya gaya da ya angolo da kan zabu, ya ce ya iske yan PDP ya yi meeting da su, ya ce ya koma PDP. Ko da mun kai zaɓe ya shigo cikin mu, babu wani abu da zai iya, saboda mutane ne sun riga sun san ba zai iya ba. In ka koma Bunza, ɗan majalisar su, tsohon ɗan majalisa da ya ce ya biyo su, Barista Aminu Bunza, shi ma ha zaɓe ya tsaya ya hwaɗi. Ɗan majalisar da ya kasai shi ya ce ya biyo mu, ko nan mun ka ɗauko mai jama'a, sun ka ɗauko mara jama'a. To ka diba a gani, duk inda ka haɗa mu da su za ka iske muna gabansu. Duk inda ka haɗa mu da su za ka iske muna gabansu. Mun riga mun musu zarra, mun riga mun tahi. Kuma insha Allahu ina ƙara jaddada ma da cewa zaɓen shekara ta 2027, Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, insha Allahu rantsasuwa ɗaya ka jira. Shi yasa kullum nika ba da shawara ga duk wanda ka da niyyar tsayi takara da Kauran Gwandu, kada ya wahal da kuɗi ne, kada ya wahal da dukiya te, kada ya wahal da jama'a te, dan zaɓe insha Allahu Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya riga ya gama yin nasara da ikon Allah. Dama al'ummar jihar Kebbi sun jima suna son su samu irin Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, yanzu kuma Allah ya ba su shi, saboda mahi yawanci duk gwamnonin da mun kai ba su yi aiki jihar Kebbi ba, amma shi jihar Kebbi ya yi aiki har ya yi ritaya, ya san lungu da sako na jihar Kebbi. Shi yasa har ga duk inda adda buƙata ta ato a gani jihar Kebbi, sai ya kai kai ne don warware waɗannan matsala. Kuma mai gida ne shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu, shi ma ina ƙara tabbata ma da cewa wannan maja da haka ni kuka cewa sabuwar tahiya, ni ce sabuwar yaudara, ba za ta je ko ina ba, ba za ta hana mai zuwa ko ina ba. Ka ji ma da shugaban ƙasa ta hidda sanarwa cewa zaɓen shekara ta 2027 zai taho mahi sauƙi kuma babu wahala ciki ne. Dama abinda mutane ka ɗoka sai su koma tarihin waccan maja da an kai 214, wadda an kai zaɓen 215 da ita. Abinda za ka yi la'akari da shi wa, Asiwaju Bola Tinubu shi ya to da gwamnonin Yarbawa gaba ɗai, gaba ɗansu cikin majar suke. Sannan gwamnonin PDP guda biyar sun ka shigo, gwamnonin ANPP guda uku sun ka shigo, na Zamfara, na Yobe, na Maiduguri. Sannan gwamnan CPC guda ya shigo, an ka haɗu.
Wasu ministoci sun ka aje sun ka taho, sakatarorin gwamnati, sanatoci, minana. Wannan guguwa da ta kaɗa ita ta kawo jam'iyyar APC, kuma har yanzu waɗannan mutane da sun ka ƙawata suna nan suna tahiya da ita yadda ya kamata. Sai dai waɗanda sun ka hana ma tsohon shugaban ƙasa aiki Buhari, waɗanda a ganin da cewa dole kullum sai an yi da su, to yanzu ba a yi da su, mulki ya kuce musu. To shi na sun ka haukace ta ko'ina sai sun yi mulki. Kuma insha Allah duk waɗannan da jam'iyyar APC tawwa tago da wando da riga sun kai mata butulci, insha Allah ba za su yi nasara ba duk inda sun gaji. Kai yanzu ka taɓa ganin wanda ka ba da dama a to a ɗoki malamai dubbai a ce ga su to su kama a yi aiki don a samu ilimi? Sannan ga kana ganin yadda aka kwamiti ana tattancewa don a hito musu da tsari mai kyau. Sannan ka diba a gani yadda aka bunƙasa makarantun ne, aka gyara gine-gine, aka bi an ƙara inganta makarantun ne. Ka dibi yadda aka mega school manya-manya, waɗanda gine-gine masu kyau, saboda duk malamin da zai karanta suwa yana son ya ga da cewa yana cikin muhalli mai kyau. Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu tsohon malami na, kuma ka ga yadda yaka ta zuwa yana mitin da su, yana zama da su don a yi musu tsari mai kyau, a inganta rayuwarsu, saboda tsarin da yaka son he musu sai an kai wajen da cewa insha Allah za a ganin ma'aikata waɗanda ka aiki ofis ofis da yawa suna cewa a meshe su karantar suwa da ikon Allah. To ai magana harkar tsaro a jihar Kebbi, ya kamata al'ummar jihar Kebbi su yi yabo da jinjina ga Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, saboda matsalar tsaro kowa ya san gadon ta yayi. Inda an ka hito, kadiba a gani, kusan sati duk wani wuri kullun inda an ka hito, yanzu sai a shekara guda wata 6 wani abu bai faru ba. To shi yasa ha gani. Sannan wagga harkar Lakurawa da ta taso, kadiba ha gani, bai da zama bai da tsayi, ya hito da hafsoshin sojoji na sama da na ƙasa, ministocin tsaro, advisor na security, kowa ya shigo. Ran da duk mutanen nan sun ka shigo, suna shigowa, ka dibi irin ɓannar da an kai musu. Ko shekaran jiya ka diba a gani irin Lakurawan da an ka halaka, an ka kakkashe su da rawunan su, kana gani ga su ƙasa. Yanzu ai ga nan ɓangaren ƙasar Zuru, yanzu ma jami'an tsaro sun kwato wasu mutane gashi nan. Da yake mutane ba alheri su ha gani ba, sheri su ha gani. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, duk ɗan jihar Kebbi ya san da cewa ya yi ƙoƙari ta fannin tsaro. Kuma ka dibi irin tsarin da ya tun daga hawate, irin kayan aikin da ya yi tanadi tun daga babura, motoci, kadiba a gani, kayan aiki, allowances, kula da mutane, kula da jami'an tsaro, shiga cikinsu a ba su shawarwari, mitin koyo shi ga sati ɗai da Nasir Idris Kauran Gwandu na iya mitin so bakwai na satin nan kullum harkar tsaro, yayi da sarakuna, yayi da uwayen ƙasa, yayi da jami'an tsaro, yayi da shugabannin al'umma. To shi yasa ha gani harkar tsaro ta kowa ta harkar tsaro insha Allah za ta zama tarihi a gwamnatin da Nasir Idris Kauran Gwandu. Dan kaga shekarar da ta gabata, irin wuraren da duk ba a noma ƙasar Zuru, babu inda ba a noma ba. Mutane sun yi noma, sun samu abinci ingantacce, saboda ya shiga kuma ya musu alƙawali ko wagga shekara insha Allah kowa zai noma gona ne. Wato maganar Lakurawa da haka, ka ji abin da mai girma gwamna ya ce, ya ce da kowa zai iya yin yadda mun kai, kowace jiha ta wake wurinta yadda mun ka wake, to da waɗanga abubuwa insha Allah ba za su faru ba. Mu mun wake namu ko kaka mun wake, amma wasu wurare duk sun bar su sake, su hito muna da Nijar, su hito daga Sokoto, su hito daga wasu wurare, mu tare nan, mu tare nan, mu tare nan. Kaga yadda aka ta yi, kuma ana samun nasara daidai gwargwado. Kuma insha Allah harkar tsaro abuna wanda ka ɗaukar lokaci, kuma kaga da Nasir Idris Kauran Gwandu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu nasara gari. Yanzu duk wanda ka bakin cikin an yi alheri da an ba wani wani abu ka yi baƙin ciki, to wani za ka ɗauka mutumin mi abba bisa ka'ida ba rabonka. Ai da zarar an baka, kai ka san rabonka na. Ai wanda duk kaga yayi magana alherin da Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yawa, To wannan ɗan hasada na, ko ma'aihi ne ya yi abu to sai ya so kai. Kana magana cewa Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ɗaga yatsa biyu, mu mun ka ce shi ɗaga, kuma mu ka ɗagawa. In mun ka ɗaga mu ce shi ɗaga, ko bai so mun ka te gauri mu ɗaga, mu ɗaga kuma shi ɗaga. Abinda muka nuhi ya nuna ma jama'a ya gansu da kiran da muka yi mai, saboda ko bai so sai mun sa takarar nan karo na biyu, saboda insha Allah in gare da lahiya shi a gwamnan jihar Kebbi na zaɓe na 2027 da ikon Allah. Na haɗa ma duk wani bankaura da hagani wata balulluɓa ka kai ta gehe da ta Nasiru Idris Kauran Gwandu da ikon Allah rantsarsuwa ɗaya ka jira. Ka gani ma na ɗaga kuma na ƙara ɗaga. Don haka abin da nika so in faɗa ma, wannan ɗagawa kaga kusan kowa ya ɗauka. Dama tsarin tahiya kowa da irin nashi tahiya. Mu mun ce ya nuna ma duniya ya gansu da yadda al'ummar jihar Kebbi ka bashi goyon baya da kiraye-kirayen da aka yi mai, kuma muna son yanzu ya kai fagen ya buɗe da baki ne ya ce ya aminta, shi ɗaya ya rage muna. A ni Allah wannan baka yi min tambaya nan dan ban san ta ba, wannan kai ka jiyo ta ɗan jarida. Wannan ban san da wannan magana ba. Sannan wanda ka wada ayi da shi shi to shi waɗi, kuma mai girma gwamna bai taɓa faɗa muna waɗanga ba a matsayi ne yara ne. Kai baka je abin da suka faɗi, suna faɗin guda, suna faɗin guda zai yi. To maganar da suka faɗin guda zai yi, mu mun ce mun ɗaga yatsa biyu, kuma 2027 yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ce duk wanda ya isa to ya hito. In akwai mai iya, bismillah. Mu dai mun faɗa ma mutane wallahi kar su kashe kuɗinsu, kar su kashe dukiyarsu, kar su ɓata lokacinsu. Ƙauran Gwandu insha Allah na tsasuwa ɗaya ka jira. Ban gane jigogi da sun kai maja ba. A yanzu ba karuwa ta APC ta samu ba, sun shigo cikin jam'iyyar APC kuma sun ga abin da ya sama sun ka shigo, kowane su ya faɗi nasara da ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kawo, ita ta kawo su saboda sun ce su kishin jihar Kebbi su kai. To wanda ya taho da niyyar kishin jihar Kebbi, a abin da zai yi ba da Nasir Idris Kauran Gwandu goyon baya, ya gama huɗu ya koma yin wasu huɗu da ikon Allah. To yanzu birnin Kebbi kana ganin ba ta kowa ta ba, birnin Kebbi ta ɗan birnin Kebbi ta, ta ɗan Gwanduta, ta ɗan Argunguta, ta ɗan Yawurita, ta ɗan Zuruta. Lokacin da an kai jihar Kebbi, ina so in baka tarihi, gidaje na gwamnati gaba ɗaya cewa an kai ma ka a ba ɗan birnin Kebbi ko guda. In ka te Gesi ka ga ɗan birnin Kebbi da gida saye ne yayi. In ka te Gwadon Gaji Quarters ka ga ɗan birnin Kebbi da gida saye ne yayi. Gonakin 'yan birnin Kebbi duk suna an ka anshi, an ka ba da gudunmuwa, an ka gina jihar Kebbi. To yanzu dan yanzu an to an gyara mu al'umma gaba ɗaya 21 local government birnin su an gyara shi. To mina na mutum da an ce ba a gyaran birnin Kebbi ba, a gyara birnin Kebbi ba, ta koma ƙaramar hukuma. Ƙaura ya to ya gyara birnin Kebbi, kuma da ya taho kaga abin da ya an ba albasa ruwa a zanka tuna yalo yadda ya Argungu, ga tagwayen hanyoyi can ana zuba a Argungu. Ka gani kahin ya zuba kwaltar birnin Kebbi ya wuri ya fara, ka te ka diba a gani dan ba. Sannan ƙaramar hukumar mulki ta Ngaski ana can ana yi. Sannan ka diba a gani tun daga Koko zuwa Dabai zuwa Zuru hanyar nan, ka diba a gani yadda aka malala aiki wurin nan. To wanda ka cewa birnin Kebbi ɗaya ka aiki irin kiwayen rijiyar nan na waɗanda zanne ɗaya suke birnin Kebbi ba su zuwa ko'ina. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu aiki ne da mazaɓunmu da ƙananan hukumominmu babu inda bai kai ba, na ruwan sha, na makarantun ne. Sannan tituna da hagani, kowace ƙaramar hukuma sai ta mori aikin titi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan Kebbi Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da ikon Allah. Alhaji Hala, akwai waɗanda za su sun ka more ma gwamnati irin al'umma garin Jega. Ran da Jega take ta taɓa shirya mata tagwayen hanyoyi, ta ka gani an biya mutane compensation. Ta ga yadda za a yi ayyuka, za a kece garin Jega, za a buɗe garin Jega, za a faɗaɗa garin Jega. Al'ummar garin Jega tun daga sarakunansu da uwayen ƙasarsu da 'yan siyasarsu da malamansu na addini, kowa na tare da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Addu'o'i ne na addu'o'insu na ka ƙara ma kawo mai nasara. Shi yasa ha ganin cewa al'ummar garin Jega suna cikin waɗanda za su more ma gwamnati ga da kowace ƙaramar hukuma, saboda ka diba a gani irin garin Jega yadda za a cage shi a yi mai tagwayen hanyoyi, sannan ka toka ce wai garin Jega bai amfana ba. Sannan ka diba a gani irin gyabbun irin ayyukan da aka yi cikin Hesta Kaloloji Jega, irin ayyukan da aka yi Halil Abdu Arabic Secondary School, ga abubuwa na ana ta yi cikin garin Jega. Kai ɗan jarida, ka zan ka zuwa kana dibawa, ka bar yadda da soki burutsu wani ya faɗi abu ɗaya ka ɗauka. Al'ummar Jega Ai na ganin waɗannan na da ka zama Kano ko Lagos ko Abuja, waɗanda 'yan siyasar rediyo ɗaya na su bugo waya su waɗi. Wallahi in ma sun ka waɗi al'ummar Jega sun ka ji su, wallahi suna yi musu bori. Kowace ƙaramar hukuma akwai wakilai, babu wanda bai yin abi ne daidai gwargwado. Abu na dai wani bai kai ga wani ba, saboda ko ya tsumudi ba haka ai ba gudana ba, wani ya wani. Amma mu muna yaba musu, muna jinjina musu. Duk wanda kuma da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba mukami, yana iyakan nashi ƙoƙari daidai gwargwado. Dan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu in zai ɗauko ka ya baka mukami, sai ya san ko kai awa. Ina gani yadda suka yi ga azumi, ga sallah, yadda suka yi marasa lahiya da sauransu. Ina gani a ce kwamishina wane ya ɗauki nauyin kaza, ɗan majalisa wane ya ɗauki nauyin kaza, wane mai na tare da gwanna ya ɗauki nauyin kaza. Yau dan ɗaya ban son Elisuwa ma sunayen suna wurin ga duk tayin ɗinka bai bani dama Elisawa ayyukan da makarabban Ƙauran Gwandu ka yi. Wallahi kai Alhaji, yanzu asibiti Kalgo, yau duk Najeriya wace asibiti za a gani ta jiha wadda adda tsari irin nata? Yanzu saye haye ka dibi irin wahalar da aka sha, ta mace ta yi mi. Sannan ai ba ɗoke ta an kai duka ba, wasu department an ka ɗauka an haka can saboda a ƙara faɗaɗa abin. Kai Alhaji, lahiya dan da Birnin Kebbi ka te Kalgo, waɗanda ka tashi da nan a te Kano, a te Lagos, a te Abuja, ai lahiya ba ta da nisa Alhaji, lahiya ba ta da nisa. Kalgo Birnin Kebbi ta akwai jami'a can, akwai abubuwa can da yawa na more rayuwa. Alhaji, tanadi guda, an samu ƙwararrun likitawa, an samu ƙwararrun wurin zama, ga ɗakuna masu kyau, a kai mara lahiya ɗaki a aje shi wanda ko shi bai iya aje maka ne. Dama mara lahiya abin da ya kaso ya iske akwai likita, akwai wurin zama, yana samun kula mai kyau, ka gama mai komi. Yanzu da Birnin Kebbi zuwa Kalgo, dan ka kashe 500 ka shiga mota ka tebe ɗan lahiyarka, sannan ka ce wani abu, ka iske gwanna ya ɗauko likitawa na ƙwarai, ya inganta albashinsu, nurse nurse ga su an ɗauko da sauransu. Don Allah, don Annabi, ɗan jarida, don Allah ka san abin da haka faɗi, saboda abin da nika dibi gare ka, kakka zama cikin 'yan sabuwar ta can da haka faɗi. Yau duk 'yan mugun gure nan da ka sani ka sayi abinci su tara, suna can suna hasara. Abinci zai yi arhawa, har da ya ɗin da har gani ƙasa yowa. Dama sai an sha wuya aka sha daɗi. Daɗi na nan ta 'yan Najeriya, ina ba ku albishir, ƙarƙashin jagoranci Asiwaju Bola Tinubu, insha Allah sai kowa ya hito ya ce san barka. Sannan duk mai jayayya da kalmomin da na faɗa ba gaskiya na ba, ina son ka kawo mai tebur nan ka aje ne nan ka haɗa mu muhawara da shi.